Wannan haɗin duk ƙanƙancewarta, duk rashin girmanta, duk raunin da take da shi, idan ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu ƙarfi, za ka samu kuzari, za kuma ta magance maka matsala ta saurin kawowa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, kamar yadda muka saba a cikin wannan tasha mai albarka, wannan fa'ida da za mu yi bayani fa'ida ce wacce take magance matsala ta rauni, ta rashin ƙarfi da kuma saurin kawowa. Duk raunin da kake da shi, insha Allahu idan ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu ƙarfi kuma za ka samu kuzari. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko, za a samo tafarnuwa ɗanya. Abu na biyu, za a samo man zaitun. Sannan abu na uku shine za a samo zuma. Yanda za a haɗa shine za a samo zuma ƙaramin cokali guda ɗaya, za a samo man zaitun rabin cokali, sannan za a samo tafarnuwa sili guda biyu. Za a ɓare tafarnuwan, za a yanka ƙanana ƙanana sosai, za a haɗa a cikin wannan man zaitun da wannan zuma, za a cakuɗa, za a kwaɓa sosai, sannan a sha wannan haɗin awa 2 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu za ka samu jinkiri, za ka samu ƙarfi kuma za ka samu kuzari idan ka yi amfani da wannan fa'ida. Saboda haka yan uwa waɗanda suke fama da wannan matsala, ga wannan fa'ida a jarabta ta fi sabilillahi. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirye-shiryenmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.